بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Wannan zama da na yi a tsakanin wannan lokaci na Maghrib da Isha, ci gaba ne za mu yi da karatu a wannan littafi na Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Je mun tsaya a shafi na 15, yau kuma za mu ci gaba daga abin da ya sauka. Wannan shine karatu na biyu. Muke bayani cewa as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani li sahibihima. Duk ma'abocin alqur'ani da ma'abocin azumi, azumin nan da alqur'anin nan za su yi ceto a gare su a gobe kiyama. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani li 'abdi yawm al-qiyama. Azumi da alqur'ani za su ceci bawa a gobe kiyama. Yaqulu siyamu: ay rabb, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahwa fashafi'ni fihi. Azumi zai ce, ya mahalicci, ya Ubangiji, na hana shi cin abinci, na hana shi biyan buƙatar shi ta sha'awa, ka bani ceton shi. Wa yaqulu al-qur'an, al-qur'ani zai ce, mana'tuhu an-nawma bil-layli, na hana shi bacci da daddare, fashafi'ni fihi, ka bani ceton shi. Qala fayushaffi'ani ko fayushafa'ani, sai a ba su ceton shi. Mun gane ko? Wannan hadisi sanaduhu hasan. Al-imamu Ahmad da al-Hakim da Abu Nu'aymin sun ruwaici wannan hadisi, kuma hadisin wato hadisi ne hasan. Sai mataki na bakwai, ko madda ta bakwai, asiyamu kafara. Azumi yana kankare wato laifuka. Wa mimma yanfaridu bihi siyamu min fada'il, daga cikin abin da azumi yake banta da shi na falaloli, an Allah ja'alahu min kafarati halqi ra'si fil ihram li 'udhrin min maradin aw adhan fi ra's. Allah madaukakin sarki ya sanya azumi yana daga cikin kafarori na abin da ya shafi wato aske kai idan mutum ya yi lokacin harami da aikin haji, don saboda uzuri na rashin lafiya ko kuma wata cuta da ta same shi a kan shi, wa adamil qudra, da kuma rashin samun iko, alal hadi, akan bayar da hadaya. Ga dai abin da ya faru kuma ba zai iya ba da hadaya ba. Wa qatlil mu'ahadi khata'an, da kuma inda mutum ya kashe kafirin da yake kafirin amana ta hanyar kuskure. Wa hinsil yamini, da kuma wanda wato yayi rantsuwa kuma sai karya rantsuwa. Wa qatlil sayd fil ihram, da wanda ya kama farauta ko ya kashe abin farauta a lokacin da ya harama da aikin haji. Wa zihar, da wanda ya yi zihari, wanda ya ce ma matar shi, ke dai yanzu a gare ni, wato bayan ki a gare ni, inda ya ta wajen jin daɗi ne da ke, to haka yake kaman bayan mahaifiyata. Kowa ya sani haramun ne ɗa ya ji daɗi da mahaifiyar shi, haramun ne wannan ta kowane irin hanya. To matan mutum ta aure kuma halali ne ya ji daɗi da ita, to sai kamanta ta da mahaifiyar shi ta wajen wannan ɓangaren. To malam yake cewa tajidu zalika mubayyanan fil ayatil atiya, zaka samu wannan an bayyana shi a cikin ayoyin nan masu zuwa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa timmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umara saboda Allah shi kadai. Fa in uhsirtum, amma in an tsare ku aka hana ku iski kaiwa wurin, famastaysara, to ku nemi abin da ya sawwaka, min alhadi, ku soke na hadaya. Wala tahliqu ru'usakum, kuma kada ku aske kanku, hatta ya bulugha alhadiyu mahillahu, har sai hadaya ta kai nan wato bagiranta. Faman kana minkum maridan, amma wanda bai da lafiya, wanda yake bai da lafiya cikin ku, aw bihi adhan min rasi, ko yana da wata cuta akan shi kaman kwarkwata ko wani abu makamancin haka, fa fidyatun, tunan ne zai ba da fansa, min siyamin, na yin azumi, aw sadaqatin, ko kuma sadaka, shine ciyar da miskini, aw nusuk, ko kuma abin da ya shafi wato zubar da jini.
Wato a soke mato kenan ya bayar da akuya, ya yanka akuya a matsayin fansa. Wannan kenan. Amma nusuku fashatun, shi wato nusuk din ibada ta zub da jinin akuya za a bayar. Wa amma ta'amu muddaini muddaini, amma abincin za a bayar da muddin nabi ne ga kowane miskini. Mun gane ai ko? To fa idza amintum, idan kuka aminta, faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda yayi tamattu'i da umara zuwa hajji, to shi ma nan fa mastaysara min al hadi, nemo abin da ya sawwaka na hadaya. Faman lam yajid, amma wanda bai samu ba, fa siyamu thalathati ayyamin, zai yi azumi na kwana 3 fil hajji, lokacin yana can wurin aikin haji, wa sab'atin, yannan kuma ya ƙara kwana 7 akan 3 su zama 10, idza raja'atum, idan kun dawo wurin iyalinku. Tilka asharatun kamila, ga uku ga bakwai sun zama 10 cikakku na azumin da za a yi. Zalika, wannan hukunci na azumi, liman lam yakun alu hadiril masjidil haram, ga wanda iyalin shi ba su kasance sun halarci masallaci mai alfarma ba, shine hakan zai same shi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, kuma ku sani, annallaha shadidul iqab, Allah mai tsananin wato yin azaba ne ga duk waɗanda suka kauce wa hanyar shi. Wa qala jalla sana'uhu, wanda yaban shi ya girmama ya ce, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, idan kisa da ya faru na kuskure ya tabbata ne a tsakaninku da kuma mutanen da suke akwai kulli na alkawari na yarjejeniyar zaman lafiya a tsakani, to fadiyatun musallamatun ila ali, za a bayar da diya wacce za a miƙa zuwa ga iyalin shi wannan da aka kashe, wa tahriru raqabatin mu'mina, sannan kuma zai yanta wuyar bauta ta mumini, mace ko namiji, a matsayin tuba ga Allah. Wannan shine abin da zai sa a kankare mai wannan laifi da yayi na kisa ta hanyar kuskure. Faman lam yajid, amma wanda bai samu ba, siyamu shahraini, zai yi azumin wata 2 a jere, su ne fasiyamu shahraini mutatabi'aini, taubatan, dan neman wato yafiya, min Allah, daga Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance mai sani ne kuma mai hikima ne akan da abin da ya hukunta ya zartar. Wa qala as-sami'ul alim, mai ji mai masani ya ce, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, Allah baya kama ku don an same ku da yasasshiyar rantsuwa, walakin sai dai yu'akhidhukum, yana kama ku, bima aqadtumul aymana, da abin da kuka kulla rantsuwa da shi. Idan akwai daga cikin mutane, ga ɗabi'an Hausawa, ko in an jin na ce Hausawa ina nufin al'umma Hausawa a nan arewa, za ka ji ake yin haka. Idan ka ce mutum ina kwana, sai ce wallahi lafiya lau. Hatta kai ga ana yin haka aiko. To kaga wannan ba rantsuwa ce wacce take za a kama mu da ita ba, ana ce mata yasasshiyar rantsuwa a wurin wasu malamai. Wasu kuma suka ce abin da ake ce ma yasasshiyar rantsuwa shine wani abu da ke nesa, kamar misali mutum ne sai kai rantsuwa ka ce na rantse da Allah wancan namiji ne, alhalin mace ne, ko na rantse da Allah wancan doki ne, alhalin alfadari ne. To sunanta yasasshiyar rantsuwa, ba za a kama ku da ita ba, za a kama ku ne da abin da kuka kulla rantsuwa da shi. To abin da rantsuwa ta kullu a kai wanda yake ba yasasshiyar ba, fa kafaratuhu, yanda za a kankare wannan laifin shine it'amu asharati masakin, ciyar da miskinai 10, mudunnabi ɗaiɗai, min ausat, daga tsakatsakin, ma tut'imuna ahlikum, abin da kuke ciyar da iyalinku, au kiswatu, ko a yi ma mutum 10 tufafi. Idan namiji ne a sai mai riga kawai, kamar jallabiya ta yi, wacce dai za ta ishe su ishe sallah. In mace ce kuma riga da mayafi, domin namiji yana iya fitowa daga shi sai riga kamar jallabiya, mace ko ba zai yi ba sai dai riga da mayafi. To in mata ne riga da mayafi za a yi musu. Shine abin da ake nufi na kiswatu, tufatar da mutum 10. Au tahriru raqaba, ko kuma a yanta wuyan bauta na bawa. Wannan hukunci ne wanda ba a goge shi, sai dai a yanzu yarjejeniyar da ta tabbata kenan akan babu hukuncin, amma ba babu ne na har abada ba. Kamar yadda yanzu ba a yin jihadi, to ba babu ne na har abada ba.
Faman lam yajid, wanda bai samu ba, fa siyamu thalathati ayyamin, to zai yi azumin kwana 3 a matsayin zalika kafaratu aymanikum, wannan shine kafarar rantsuwanku. Idza halaftum, idan kuka yi rantsuwan, wa fahu aymanakum, ku kiyaye rantsuwar da kuka yi, ku karya, dan kada ku samu kanku ga haka. Kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ke muku bayanin ayoyin shi, la'allakum tashkurun, dan ku yi godiya ga Allah. Wa qala al-aziz al-hakim, mabuwayi mai hikima ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wayanda kuka yi imani, la taqtulu sayda, kada ku kashe farauta, wa antum hurum, alhalin kuna cikin harama. Wa man qatalahu minkum, wanda duk ya kashe abin farauta daga cikin ku, muta'ammidan, da gangan, fajaza'un, wannan zai bayar da fansa, mithlu ma qatala minan na'ami, fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am, irin abin da ya kashe na wato dabbobin ni'ima, abin da ya kashe zai nemo ya bayar da a matsayin fansa daga cikin dabbobin ni'ima. Amma akwai wanda za su yi hukunci da tabbatar da haka din, shine ya hukumu bihi zawa adilin minkum, ma'abota adalci wanda suke adillai ne su wajen addinin su, amintattu ne wurin addinin su da kuma amintattu ne wurin ilimi na addini da suka koya, to su za su yi hukunci. Wannan hadayan a matsayin hadaya balighal ka'aba, wanda har za a kai can Ka'aba, au kafaratun, ko kuma kafara, shine ta'amu masakin, ciyar da miskinai, aw adlu zalika, ko abin da ya daidai da haka a maimakon ciyarwan, siyaman, na azumi, liya zuqa wa bala amrihi, dan ya ɗanɗani masifar al'amarin shi. Afallahu amma salafa, abin da ya riga ya wuce wanda an yi shi Allah ya rafi. Wa man ada, amma wanda ya dawo, fa yantaqimullahu minhu, Allah zai kama shi. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, zuntiqamin, ma'abucin kamu. Wa qala al-latif al-khabir, wanda yake mai taushi kuma mai ba da labari masani ya ce, wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, wayannan da suke kamanta matansu da iyayensu mata, ta hanyar ma'ana kenan suke haramta wa kansu matansu, domin abin da suke yi din ba wai kamantawa ne ba, a'a, abin da Allah ya haramta musu ne sai suke haramtawa ta hanyar kamanta hakan da iyayensu mata. Thumma ya'uduna lima qalu, sannan kuma sai suke so su dawo wa abin da suka haramta wa kansu, su dawo su halatta. To kafin a yadda, fatahriru raqabatin, sai sun yanta wuyan bauta na mumini, min qabli an yatamassa, kafin ya shafe ta irin shafa ta aure. Zalikum, irin haka ne, tu'azuna bihi, ake muku wa'azi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masanin abin da duk kuke aikatawa ne. Faman lam yajid, amma wanda bai samu abin da aka ambata ba na yanta wuya da zai yi, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, zai yi azumin wata 2 a jere, min qabli an yatamassa, kafin ya komo ya shafe ta shafa ta jin daɗi. Faman lam yastati, wanda bai iya yin azumin shi kuma, fa it'amu 60 miskina, zai ciyar da miskini 60, kowanne muddin nabi. Zalika, haka, litu'minu billahi wa rasuli, dan ku imani da Allah da manzon shi. Wa tilka hududullah, wannan kuma shine iyakar da Allah ya yi muku, ku kiyaye kada ku kusanci wurin. Walil kafirina azabun alim, su kuma kafirai abin da Allah ya musu tanaji shine azaba wacce take mai radadi. Wa kadhalika yushtaratu siyamu wa sadaqatu fi takfiri fitnati rajuli fi malihi wa alihi wa jarihi. Haka nan ana yashtariku siyamu wa sadaka, ana samun haɗaka ko tarayya tsakanin azumi da sadaka wajen wato kankare fitinan mutum ga dukiyar shi da iyalin shi da kuma makoci. An Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, fitnatu rajuli fi ahli wa mali wa jarihi tukaffiruha salatu wa siyamu wa sadaqa. Irin fitintunu da ake samu wanda mutum ke yi a tsakanin shi da iyalin shi, Da dukiyar shi da makocin shi, abinda zai kankare wannan matsala shine sallah da azumi da kuma bayar da sadaka. Saboda haka kada a yi sakaci wurin bayar da sadaka dan alherin da ke cikin haka. Kada a yi sakaci wajen yin azumi na nafila dan alherin da ke cikin haka. Kada kuma a yi sakaci wajen wato yin salloli na nafila wanda Fatiha ne kawai za a karanta. Kada mutum ya yi sakaci lokacin yi yayi bai yi ba. Arrayyanu lissa'imin. Sai kuma akwai wuri na musamman da Allah ya tanadin shi ga masu azumi. Ƙofa ce wato mai ƙamshi. Ita wannan ƙofa mai ƙamshi, ta bakin Sakwata suka ce ɗaɗɗoya, sunan ƙofan kenan, ma'ana mai ƙamshi. To wannan an yi tanajin wurin ne ga masu azumi. An Sahl bin Sa'adin radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala: inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. Manzon Allah ya ce a cikin aljanna akwai wata ƙofa ana ce ma wannan ƙofa mai kamshi. Yadkhulu minhu sa'imuna yawmal qiyama, masu azumi su za su shiga wannan wuri a gobe kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, wanin su ba zai shiga ba. Fa idza dakhalu ughliqa, da ran sun shiga za a kulle. Falam yadkhul minhu ahadun, ba wanda zai shiga. Fa idza dakhala akhiruhum, idan na ƙarshen sai ya shiga, ughliqa, za a rufe. Wa man dakhala, duk wanda ya shiga, shariba, zai sha. Wa man shariba, duk wanda ya sha, lam yazma abadan, ba zai taɓa yin kishi ba har abada, ba ya ƙara jin kishi. Wannan mun ƙare kenan. Sai fadlu shahri Ramadan, falalan watan Ramadana. Ramadanu shahru khairin wa baraka. Watan Ramadana wata ne na alheri da albarka. Habahu Allahu bi fada'ila kathiratin mubayyana kal'ati. Allah ya yi baiwar haka da falala masu yawa abun bayyanawa kamar mai zuwa. Na farko, mu sani Ramadan shahrul Qur'an, wata ne na Alqur'ani. Ka yi iyayenka idan Ramadan ya zo ka yi sauka Alqur'ani ya kai su 9. Ka dage ka iya yin duk kwana 3 kai sauka Alqur'ani, ko ka yi so 6, ko ka yi so 3. To ka dai yadda za ka yi, kada ya zamanto cewa an neme ka ka kasa yin ko so ɗaya. To ka yi ƙoƙari lalle da kai haka ɗin. Anzalallahu azza wa jalla kitabahu al-majid hudan linnas. Allah ya saukar da wannan littafi mai girma dan shiriya ga mutane, wa shifa'an lil mu'minin, dan kuma waraka ga mu'minai. Yahdi lillati hi aqwamu, yana shiryarwa ga abin da yake mafi tsayuwa. Wa yubayyinu sabilar rashad, yana yin bayanin tafarki irin na shiriya. Fi lailatul qadri, a daren dare mai daraja Allah ya saukar da shi. Min shahr Ramadan alkhair, daga watan Ramadan na alheri. Allah ya sada mu da alherin nan, Allah ya ba mu tsawancin kwana, Allah ya ba mu lafiya, ya kuma tsare mana hankalinmu, ya kuma ba mu karsashi da tsayuwa, ya tsare mu daga shedanu, ya ba mu tsayuwa wajen yin abin da yake mai kyau. Qala dhul arshil majid, ma abocin al'arshi mai girma ya ce: shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadana shine aka saukar da Alqur'ani cikin shi, hudan linnasi, dan shiryarwa ga mutane shi Alqur'anin yake, wa bayyinatin min alhuda, dan kuma bayani na shiriya hakan yake, wal furqan, da rarrabewa. Faman shahida minkum shahra, duk wanda ya halarci wato ganin wata daga cikin ku, Allah ya kai shi lokaci yayi aka ga wata, falyasumhu, ya azumci haka. Koko duk wanda yake zaune gida aka ga wata, kai tsaye kawai ya tashi da azumi. Wa'alam akhi, barakallahu fika, dan uwana ka sani, Allah ya maka albarka, anna wasfa shahr Ramadan, lalle ne sifan wata na Ramadana, bi annahu unzila fihi alquran. An wasafa shahr Ramadana bi annahu unzila fihi alquran. Allah ya siffanta watan Ramadana cewa an saukar da Alqur'ani cikin shi. Wa bina'a ma ba'dahu alaihi bi harfil fa. Sannan kuma abin da aka gina abin da ya zo bayan shi, a yi amfani da harafin fa'un, allati tufidu ta'lil was sababiyya, wacce take fa'idantar da dalilin abu. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda yake zaune gida aka ga wata ya azumce shi. Yufidu bi tariqil ima'i ila illa, wannan yana faɗan dalili kenan. Anna sabab ikhtiyari Ramadana, dalilin zaɓen wannan wata, li yakuna shahra sawmi, dan ya zama wata ne na azumi, huwa inzalul Qur'an fihi, shine saukar da Alqur'ani da aka yi a watan. Sai Allah ya zaɓe shi, ce to azumi ma ayi a ciki. Tunda ya zaɓe shi ya saukar da Alqur'ani cikin shi, sai ya ce to na zaɓa muku azumi ma a ciki za ku yi.
Sai na biyu, a tasfidu shayatin wa ighlaqu abwabin niran wa fathi abwabul jinan. Da zaran Ramadana ya zo, daga farkon shi har zuwa ƙarshe, to an ɗaure dukkan shaidanu, an kuma kulle ƙofofin wuta, an kuma buɗe ƙofofin aljanna, kuma Allah na 'yanta bayi a kullum. Fi hadha shahr mubarak yaqillu sharru fil ardi, a wannan wata mai albarka sharri zai karanta a doron ƙasa. Haythu tusaffadu wa tushaddu maradatul jinni bis salasil wal aghlali wal asfad, ta inda za a ɗaure kuma za a yi tsauri wurin ɗaurewan kangararrun aljanu da sarƙoƙi da kukumi da kuma abin da za a sa tun daga wuyansu har zuwa ƙafafuwansu. Fala yakhlusuna ila ifsadin nasi, ba za su iya tahowa zuwa ga sa mutane ɓanna ba, kama kanu yakhlusuna ilayhi fi ghairi, kamar yadda suke tahowa zuwa ga mutane a watan da ba na Ramadan ba. Li shigalil muslimina bi siyam, saboda mutane sun shagaltu da yin azumi, allazi fihi qam'u shahawat, wanda kuma azumi yana dandatse dukkan sha'awowi. Wa bi qira'atil Qur'an, ta karatun Alqur'ani, wa sa'iril ibadat, da sauran ibadoji na sallah, allati tuhadhibu nufus, wanda suke tsarkake rayuka, wa tuzakkiha, suke dada rayuka ga alheri. Qala rabbul izza, Ubangiji na buwaya ya ce, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kaman yanda aka wajabta yin shi akan jama'ar da suka gabace ku na al'ummomi, la'allakum tattaqun, ba dan komai ba dan ku sufantu kuma ku zamanto dimun da'iman cikin tsoron Allah. Wannan shine dalili. Lidhalika, dalilin haka ne, tughlaqu abwabu jahannama, ake rufe kofofin wuta, wa tuftahu abwabul jinani, ake buɗe kofofin aljanna, li'anna al'amala salih kathir, domin aiki na gari yawa ke gare shi, wal kalima tayyiba wafir, magana mai daɗi ma yawa gare ta a wannan lokaci. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, idza jaa ramadanu futihat abwabul janna, idan Ramadan ya zo za a bubbuɗe kofofin aljanna, wa ghulliqat abwabun niran, za a garkame kofofin wuta, wa suffidat shayatin, shedanu kuma za a garkame su, za a daure su dauri ma irin na kukumi. Wa kullu dhalika yatimmu fi awwali lailatin min ash-shahr al-mubarak, duk wannan yana tabbata ne a farkon dare daga watan nan mai albarka. Li qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idza kana awwalu lailatin min shahr ramadana, idan farkon dare ya taho na watan Ramadana, suffidat ash-shayatin wa maradatul jinn, za a daure shedanu da kuma kangararrun aljanu, wa ghulqat abwabun nari, za kuma a garkame duk kofofin wuta, falam yufta minha babun, ko ƙofa ɗaya ba a buɗewa, wa futiyat abwabul janna, za a buɗe kofofin aljanna, falam yughlaq minha babun, babu ƙofar da za a rufe. Wa yunadi munadin, me kuwa zai yi kuwa, ya baghiyal khairi aqbil, ya kai mai neman alheri taho, wa ya baghiyal sharri aqsir, ya kai mai nufin sharri ka takaita. Walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika kulla laila, Allah madaukakin sarki yana da waɗanda yake yanta su daga wutar jahannama. Wannan ko kullun ake yi, a kowane dare sai Allah ya zaɓi wanda zai yanta su a cikin bayi. To shi yasa ka yi aikin da zaka cancanci haka ɗin. Sai Lailatul Qadri, dare mai daraja. Alimta, ka sani, ayyuhal abdul mu'min, ya kai bawa mai imani, an Allah jalla jalaluhu ikhtara shahr Ramadan, Allah ya zaɓi watan Ramadana. Allah wanda yake mai girma mai buwa ya zaɓi watan Ramadana a cikin dukkan watannin nan 12, ya zaɓi Ramadan, li'annahu unzila fihi alqur'anul karim, domin kafin a wajabta mana yin azumi an saukar da Alqur'ani mai daraja cikin shi. Shi yasa sai Allah ya ga to yin azumin ma a yi a cikin shi. Wa yumkin istikhdamu dhalika fil qiyas bi turuqin mutanawwi'a, zai iya yiwuwa kuma a aiwatar da haka ta hanyoyi daban-daban. Minha, na daidai, anna akrama yawmin inda Allah, mafi darajan yini a wurin Allah, huwa fi shahri alladhi unzila fihi alquran, yana cikin wannan watan da aka saukar da Alqur'ani, mafi darajan yini. Fa yajibu an yukhassa bi amalin za'id, saboda haka ya wajaba a keɓance shi da wani aiki wanda yake daɗi.
Wa yashhadu li hadha ma jaa fi taharri lailatul qadri. Abinda zai shaida game da haka shine abinda ya zo wajen kirdado wurin wato neman dare mafi daraja, wa takhsisu ya bi mazidin min al'amal, da kuma keɓance ta da wani daɗi na aiki. Wa sayati dhalika insha Allah mufassalan fi mabhath lailatul qadri. Wannan zai zo abun rarrabewa a bincike na musamman kan lailatul qadri. Annan ni'mata idza hasalat lil muslimin, ni'ima idan an ta tabbata ga musulmi, istawjabat mazidan min al'amali shukran lillah, ta wajabta ƙari na aiki don yin godiya ga Allah. In Allah maɗaukakin sarki ya maka ni'ima ta lafiya, ni'ima ta dukiya, ni'ima ta ƙaruwan aure, ni'ima ta ƙaruwan haihuwa, ni'ima ta samun matsayi, ni'ima ta da ta buɗo dai iri-iri da ta buɗe maka ni'ima, to hakan yana hukunta maka na ka yi godiya ka kuma yi ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta ai ko? Kada ka yi irin wancan. Akwai wani shugaba daga cikin ƙasashen Larabawa, mun gane, da soja ne shi. Shikenan sai shugaban ƙasansu ya kira shi, ya ce an zaɓe ka, na zaɓe ka, kai ne mataimaki na yanzu. Saboda murna ya ce kawai ya tafi tun da ya shiga ba yana shan giya tun daga wannan daren har zuwa asuba yana shan giya saboda murna. Mun gane ko? To kai irin wannan murna kawai ta samu, sai aka je kawai aka ɗauka aka ci cibi kwalaba. To a'a, ba haka ba. Murna ta samu, idan kan an samu dukiya mai yawa, zuwa ake aiwa Allah aiki, ai aiki na gaba, ai aiki na aljihu. Haka ake yi in ni'ima ta samu. Allah ya taimake mu akan haka. Wa yashhadu li hadha al-ma'na qawlu al-bari ba'da tamami ni'mati shahri sawm. Abinda ke shaida ga wannan ma'ana, faɗin makagin halitta bayan cikan ni'iman wannan wata na azumi, ya ce wali tukmilu li'idda, dan ku cika adadi, wali tukabbirullaha, dan ku girmama Allah, ala ma hadakum, akan abin da ya shiryar da ku, wala allakum tashkurun, dan kuma ku yi godiya ga Allah. Wannan shine dalilin kawai na wannan ni'ima da aka cika muku. Wa qawluhu tabaraka wa ta'ala, da cewan shi wanda albarkar shi ta daɗu, madaukakin sarki, ba da tamami ni'matil hajj, bayan kun cika, wato bayan cikan ni'ima ta aikin hajji an riga an gama, yace fa idza qadaytum manasikakum, idan kun kare dukkan ibadan ku ta haji, fadhkurullaha, ku tuna Allah, ku ta ambatan Allah, ka zikrikum aba'akum, kamar yadda kuke tuna iyayenku, aw ashadda zikira, ko kuma tunawa da za ku wa Allah ya fi irin yadda kuke tuna iyayenku. Wato mutum da abin da za ka yi ma kana tuna Allah, ko da wani aiki na sabo, sai mutum ya ce to in duk mutane ba su gani na, Allah shi yana gani na, sai duk mutum ya tuna. In kuma wani aiki ne mutum ya gaza bai yi bai ce to gashi fa wallahi ina da halin yi, na ji liman yana magana ya ce akwai asusun tallafi, akwai asusun marayu, kuma duka ba komai ciki, ga masallaci da girma, ga kyalli yana yi, in ka to ko ina tartar ka gani, amma masallacin wato ya zama kaman ba malaban wato masallata ba, ya zama masallata nan ya zama kaman ba malabarsu ba. Kamata ya yi nan lemar talaka ne, talaka zai zo ya ce ba abinci a bashi, mu ɗauka abinci mu bashi, ya zo ya ce ga kaza. To amma dai yawanci mu tsoro ma muke wallahi, mu ji mutum ya ce ya taho, tsoro muke ji saboda ba komai. To kaga ko bai kamata a ce musulunci na cikin matsala ba. Duk dukiyar da muke da shi yanzu a Najeriya kaka musulmi suka fi dukiya. To amma kuma gashi yanda abu yake yi abun nan, ko a Najeriya ba musulmi fi dukiya ba, musulmi fi dukiya a Najeriya. To amma kaga ga yanda abubuwa suke, Allah madaukin sarki ya kare. Ga abubuwan nan ma duk sun lalace, mabarata gashi nan sun yawa, kuma abubuwan gaskiya sai an tashi tsaye. Dan sai kai ta ganin mabarata ma, to wai ina suke samun 'ya'ya ne, a ina ka samu 'ya'yan? Kun gane ko? Wani zubin kana ga yara buɗu buɗu, ka ga yara ƙanana ko gama ana goyo, to wai ina aka samu? Duk ya kamata fa a yi bincike fa. Kada mu zo mu zamanto cewa mu fara cikin irin wasu ƙasashe da za gani cewa ana da auladu shari'a, 'ya'yan titi, wanda su a titi aka same su, a ƙarƙashin gada da ramuka da kan ɗakin na gidaje da cikin makabartu, a nan da aka same su. Ko da kina ji malamin Daurawa da yake cikin ɓangaren Hizba ya ce to yanzu dai a nan Kano da suka zo, ko da ke astaghfirullah bai bayyana gari ba, yana dai baɗan cewa a bincike ce akwai mata da yawa da suke haihuwa, almajiri ne suna haihuwa amma kuma ba su da mazaje. Haihuwa ana haihuwa ce ta tsiya kullum, kuma 'ya'yan suna nan a titi ƙara hayayyafa suke ta yi, har yarinya ta zama budurwa ita dama a nan ne abin ya tabbata. Kaga abin babu daɗi.
Mun fahimta ai ko? To abubuwan na da muni, yasa wajibi ne da a tashi tsayin daka da a yi gyara. Wannan hali na baran nan ba za ta kai mu ko ina ba. Wujubu saumi Ramadan, sai na uku, cewa yin azumin Ramadana wajibi ne. Faman tatawwa khairan fa huwa khairul la, wanda yayi tadawwi na alheri, ma'ana wanda yayi aiki na sa kai, to wannan domin neman wannan alheri, alheri ne a gare shi. Lima taqaddama, saboda abin da ya gabata, min al-fada'il, na faloli. Kataba Allahu ala almuslimina sawma Ramadan, Allah ya wajabta wa musulmi yin azumin Ramadan. Walamma kana fatmul anfusi an shahawatiha, yayin da ya zamanto cewa cire rayuka daga sha'awowinsu, wa hajbuha, da shamakance su, an ma'alufatiha, daga abin da suka saba, min as'abil umur, yana daga cikin mafi mawuyata al'amura. Ta'akhkhara farduhu ila sanati thaniyati min al-hijra, sai ya zamanto wajabta yin azumi sai jinkirtu har sai da aka shiga shekara ta biyu bayan hijira. Ita ko sallah tun kafin hijira aka fara yin ta. Walamma tawattanatil qulubu ala tauhid, yayin da tauhidi ya samu wurin zama cikin zukata na bayi, sun yarda da cewa a shirye suke suna jiran umarni da hani daga Allah, kuma ibada Allah kaɗai za su ma, wa ta'zimi sha'airillahi, da girmama taken Allah, nuqilat ilaihi bitadrij, sai aka kawo wannan hukunci na yin azumi amma sannu sannu. Fa budi bihi ala takhyir, farkon da aka ce ayi azumi aka ce an ba da zaɓi, wanda yake so zai yi yayi, wanda kuma yake gaba zai yi ba to ya ciyar a maimakon yin. Ma targhibi fi sawmi, amma duk da hakan sai aka kwadaitar aka ce to a dai azumin ya fi ma a ciyar din. Li'annahu kana qad shaqqa ala sahabati radiyallahu anhum, domin yin azumin hakan yayi masahabbai wahala a farkon lokaci. Fa kana man arada an yuftira wa yaftadi fa'ala, sai ya zamanto wanda yake so ya ci abinci ya bayar da fansan wannan cin abincin da yayi ta hanyar ciyarwa sai yayi. Qala ar-raufur rahim, mai tausayi mai jin kai sai ya ce wa alal ladina yutiqunahu, wa'annan da ke iya yin azumin, fidiyatun, za su bayar da fansa. Me fansan? Ta'amu miskini, shine wato abinci na miskini. Amma faman tatawwa khairan, duk wanda ya tadawwi na alheri, fa huwa khairul lahu, alheri ne gare shi duk wanda ya yi haka. Sai ya ce wa an tasumu, amma duk da haka ku yi azumin, khairul lakum, shine kadai alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna, ha in kun kasance kuna da sani. Wato da an baka zaɓi cewa yanzu kai me kake so kai, za ka yi azumin? In za ka yi shi kenan, in kuma ba za ka yi ba ka ce to maimakon azumin ka ciyar. Sai kuma mai jin kai ya ce amma ka yi azumin ya fi ma ka ci abinci ka ciyar. Ka yi azumin ka haɗa, ka yi azumi kuma ka haɗa ma da ciyarwa, ya fi a ce kai baka azumi abinci kake ci don cewa za ka ciyar. Duk da an ba da dama sai aka ce to amma ana kwaɗaitar da kai. Mun gane ai ko? Yawwa, to yanzu idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu shiga kuma inda aka taho ya ce fa man shahida minkum shahra falyasumhu, amma wanda duk yake zaune gida a cikin ku aka ce an ga wata to ya azumci wannan watan in an gani ya azumce shi. Wanda kuma ke cikin halin tafiya to wannan sai ya lissafin kwanakin da tafiya ta kama shi bai yi azumin ba, bayan wucewar Ramadana sai ya rama. Wannan shine abin da ya tabbata. Mun gane ko? Kamar yadda idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ƙara rarrafawa mu ga abin da za mu iya tabawa ɗin a ciki. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama Allah Maɗaukakin sarki ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana abin da muka yi na kuskure. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.